A yau muna tafe da sharhin fim ɗinmu mai dogon zango, wato series mai taken Uku Sau Uku.
Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne.
A inda za mu kawo muku sunayen jaruman da suka haskaka a wannan fim ɗin mai dogon zango, wato series mai taken Uku Sau Uku. Kazalika mu ɗan kawo muku takaitaccen sharhin fim ɗin Uku Sau Uku. Jaruman da suka haskaka a cikin shirin mai dogon zango, wato series na Uku Sau Uku, sun haɗa da Musbahu Amfara, Abba El Mustapha, Shabu Lilisko, Kamsusi Umar da Dadi Hikima. Labari da tsarawa Usaini Ali Muhammad, ɗaukar nauyi Musbahu Aliyu Amfara, shiryawa Nura Aminu da Sagir Fashion, ba da umarni Usaini Ali Muhammad, duk da kamfanin Amfara Multimedia. Yanzu kuma za mu je ga takaitaccen labarin fim ɗin Uku Sau Uku.
Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne.
Faisal ya kasance jagora a gidansu tun bayan da ƙasa ta rufe wa mahaifinsa ido, inda yake kula da mahaifiyarsa da kuma ƙanwarsa tilo ɗaya. Mahaifiyar Faisal ta tashi da rashin lafiya, inda Faisal baya maganin taro sisi barantana ya siya mata maganin.
Abin da aka yi lissafin kuɗin maganin nan zai kai wajen 3,000. Ina za a samu wannan kuɗin, Faisal?
Za mu gaya zai yiwu, Umma. Da kyan ne tun da aka fara sanyin nan ba wani jiya yake ba. Dami biyu ne fa na karɓo wajen Gaza, amma yau wajen kwana 6 kenan ko dami ɗaya ban siya ba.
Ana cikin haka sai ga ƙanwar shi ta dawo gida tana kuka kan bata biya kuɗin NECO ba.
Kowa ya biya kuɗin NECO, ni ce kawai ban biya ba, kuma yau da yamma za a rufe. Taimaka min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana cikin haka sai ga Alhaji Sandami ya zo karɓar kuɗin haya.
To da ka bani, da ka ban wannan a ɗakin aihuwa nake aiki, zaka ban katin asibiti.
Wallahi Alhaji, ba ƙarya nake ma ba, in ma kana tunanin ƙarya ne ka shiga ka duba, tana kwance wallahi ba ta lafiya, kuɗin maganin ma ba mu da shi.
A don kuma shi ba ruwanka, ni ba zan gani. Ai ba yin ɗaura mata rashin lafiya ba. Kowa na rashin lafiya. Shekara 2 ko da kai muka ɗauka gina gidan, billahi lizi abin da ka mi kenan. Ko ɗana ne alƙur'an da tambaye shi, zan tambaye shi kuɗin haya.
To kai haƙuri Alhaji, ka ƙara min lokaci ko da kaɗan ne, saboda yanzu ban san yadda zan yi ba in samu wannan kuɗin da zan ba.
Tarƙashi, wannan shine Uku Sau Uku.
Faisal, ya kuka yi da shi?
Umma, mutumin nan bai da mutunci ko kaɗan. Kika ga yadda yake ihu akan lallai sai mun biya shi kuɗin hayan nan. Daga ƙarshe ma dai kawai ya ba mu notice, ya ce ko da yaushe zai iya dawowa.
Allahumma ajirni fi musibati wa aqlib li khairan minha.
Ya tashi ya nufi wajen sana'arsa, inda nan ma mai raken da yake sara a gurinsa ya zo karɓan kuɗinsa.
Ai ba gaisuwa bace ta kawo ni, kuɗin dami na guda biyu shi zaka bani.
Gaza, wallahi matsala aka samu, kasuwar ce kwata-kwata ba labari ba.
Wannan kai ta shafa, matsalar ka ce, ni bata shafe ni ba, ni kawai kuɗi na nake so, kuɗi na nazo kawai karɓa shi ne. Na gaji.
Kaga Gaza, to na ji duk bayanin ka, amma ka yi haƙuri ka ƙara mun kwana 3, zan haɗa ma kuɗin ka nan da kwana 3, duk yanda zan yi zan haɗa ma kuɗin ka, ka yi haƙuri.
Kwana 3 ba kake magana. Kai Faisal, bari in ma tabbatar ma da cewa ko babana da ya mutu da zai dawo yanzu ya zo ya ce in ƙara ma kwana 3, billahi lazi la ilaha illa huwa ba zan ƙara ba sai ka bani kuɗi na. Na ga ma kamar ma abun ma da wasa kake ɗauka.
Faisal ya shiga ƙololuwar damuwa. Nafisa budurwarsa ta zo tana kuka.
Nafisa, me ya faru? Ya na ganki cikin wannan damuwa haka?
Faisal, ka faɗa min gaskiya. Shin da gaske kana so na? Dan Allah kake so na ko kuma yaudara ta kake yi?
Me ya kawo wannan tambayar, Nafisa?
Ka fara amsa min tambaya ta kamun ka ƙara min wata tambaya akan tambaya. Daga yau zuwa gobe ka aiko gidanmu. Ka aiko kuɗi gidanmu, in ba haka ba za mu rasa juna na har abada.
Turƙashi, ana haka sai ga wata mota ta faka, matsawa kusa da motar yayi, aka miƙo masa kuɗaɗe maƙudai.
Wannan kuɗin da na baka, kuɗin mota ne na zuwa inda zaka same ni. Sannan kuma wannan katin da na baka, katina ne na adireshi na, ba sai ka yi tambaya ba, zai kawo ka har inda nake. Sunana Hajiya Badiya.
To amma Hajiya, duk me ya kawo wannan abin haka?
So nake ka aure ni a kwana 3, sannan kuma ka yi min saki 3, zan baka miliyan 3.
Tafiyarsa ke da wuya wasu suka bige shi suka kai shi Kongo.
Kaga wannan matar da ta zo gurinka ajali ce, mutuwa ce ga duk wanda ta ziyarta. Zan baka shawara kyauta, ka fita daga harƙallarta, ka yi watsi da tayin da ta yi ma, idan ka karɓa Lalle za ka lalata rayuwarka.
Komawa gida ya so wa mahaifiyarsa magunguna ta da biya wa ƙanwarsa Wasila kuɗin neko. Haka kuma ya biya kuɗin hayar da ake bin su na tsawon shekara 2 tare da ƙara wani shekara 2 a sama. Wannan shine Inda Rai da Rabo.
Faisal, ina ka samu wannan kuɗin? Ka duba ka gani, lokaci guda ka biya mana kuɗin haya har na shekara 2. Ka biya Wasila kuɗin makaranta. Yanzu ka duba ka ga yadda ka siyo waɗannan abubuwan. Ina ka samu wannan kuɗin, Faisal?
Umma, ki daina tunanin komai, kin dai san yanda ɗanki yake, ba abin da zai faru makamancin haka wanda yake tunani. Warwara ce kawai, Allah ya tausaya mana ya kawo mana mafita.
Da dare yayi ya shiga maimaita kalmar Hajiya Badi'a, inda take cewa,
So nake ka aure ni a kwana 3, sannan kuma ka yi min saki uku. Zan baka miliyan 3.
Bayan tunanin maganganun Hajiya Badi'a, sai kuma ya tuna maganar budurwar inda take cewa za ta kashe kanta.
Zan kashe kaina muddin baka aiko gidanmu ba.
Sai kuma maganar 'yan daban da suka bige shi suka masa kashedi.
Kai watsi da tayin da taima, idan ka karɓa, lalle za ka lalata rayuwarka.
Turƙa shi. Shin a ganin ku zai amince da batun Hajiya Badi'a? Shin budurwarsa za ta amince ya auren kwana 3? Shin 'yan daban da suka bige shi a farko wani irin hukunci suke ɗauka akan shi muddin ya aikata auren kwana 3, sannan kuma ya sakin kwana 3, sannan kuma aka bashi miliyan 3? Kada dai ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Baba Suda, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wassalamu alaikum.
Uku so uku ne, uku so uku, lamarin.